Tarkace ina kuke ne duk maso nabina yau sai ku ce akan ƙaunar annabinmu ne mu muka dawwama a da'in kuma da'iman ba ma bar ƙaunarsa ba. Sayyidina ɗa shugaban kaunu mai daraja, ba wani mai darajan da ya taka na shugaba. Annabi ne wanda duniya ke fari da shi, idan bautar Rabbana kake dole ka sa da shi, a sallar ka idan kana biɗar ta shige sai da shi. Ya zama na tsani ya shafe dukkanin fargaba, agun Allah annabinmu shi ne ja gaba. Gafa gwani na anan ina na kai ke muje, kowa ya biyo mu haɗu hanya ɗaya za mu je. Kiran ka muke ta jira, idan ka kira za mu je. Soyayyar shugaba tana wanke zuciya, ya zamto duk zuciyar ka ba sauran fargaba. Sayyidina ɗa shugaban kaunu mai daraja, ba wani mai darajan da ya taka na shugaba. Annabi na zo ina ta roko a tuna da ni, komai in za a yi rabansa a sanya da ni. Ranan mashar idan ka zo ceto sa da ni, ba dan dai shugaban ba damu ba a yo mu ba, bare mu rike duniya mu sanya ta taje gaba. Duk darajan wani to da waye ya rike kafa? Wane ne shi, ina ya kai ma da a sarrafa? Ina nasabar tashi ce ta kai ma da a zurfafa? Ni dai wallahi zuciyata ta dai kafe akan ƙaunar shugabanmu, ba dai wani abu ba. Sayyidina ɗa shugaban kaunu mai daraja, ba wani mai darajan da ya taka na shugaba. Ina kuke ne masu cewa manzo na ɗai da ku? Yau na zo zan yi baitukan alawa da rai da ku. Wane ne ku faɗan ina aka samar da ku? Na san amsar ku za ku ce annabi Adamu. To shi ma Adamun yana a ƙasan shugaba. Annabi ne dai da kansa shi ne ya faɗa mana, akwai ranan nan da za ta zo, ranar razana, kowa ya tsif a gumba ba wani mai magana. Dukkan 'yan duniya muna neman taimako, a ranan nan babu wanda zai zo ya shige gaba. Sayyidina ɗa shugaban kaunu mai daraja, ba wani mai darajan da ya taka na shugaba. A ranan nan za mu zo muna neman taimako, muna neman inda za mu je neman taimako, muna bin ulul azam domin su mana taimako. Guda ɗaya ne tal cikinsu mai kyawun tozali, idan mun je gunsa shi kaɗai zai mana ja gaba.